Yanke sarauta.
Ranki daɗe.
Sahabbai sun ci. Ifa yar Madina, annabawa sun ci, sahabbai sun ci.
Kai, zo nan, zo nan. Zo nan. Dan ubanka wani shegen ne ce ka riƙa tallafa abincin 'ya'yan sarakuna haka a tallafe.
A so ne mana. Tuba nake.
Wai ce ka tallafe shi.
Wallahi ban sani ba.
Matsiyatan banza, Kuna fama da kayan sarakuna akan ku.
Wani shege ne baka wannan hula.
Talakawan banza, talakawan
Kawo nan.
Daga cin garinmu ne.
Daga uban ka da kai daga dike.
Waye daga cin garin naku?
Kai kana gaba da.
Kana.
Kawo. Ci uban sa.
Ina. Kai, me kake kallo a nan?
Kallo nake. Kallo. Ci uban sa. Ci uban.
A'a, Shamsiya. Haba Shamsiya. Ko irin gaisuwan nan ta masoya babu?
Da waye masoyi?
Ai ba sai na faɗa ba. Ai da gani ba tambaya.
Yawa ka san ni ba sa ka ni daidai da kai.
Wallahi in kika faɗi irin wannan maganganun sai in ji zuciyata ta ƙara sanyi, ina ƙara son ki. Shamsiya ta.
Wai kai dan Allah ma ina ne kai ka dame ni a ce ba na soyayya dole ne? Ba na yi, ba na yi.
Wallahi ni ma
Ni na ce maka uba na ɗauke ka.
Shamsiya ni mayanki ne.
Ka ga dan Allah ka dame ni kunne na ciwo yake haba. Hello, ya aka yi mai sanyi na gajiya. Kana lafiya? Wallahi tallahi na daɗe ban ganka ba kwana biyu kace mu zaka zo jiya ba ka zo ba wallahi duk na damu. Kana zuwa? Sai ka zo. Ina nan na maka tanadin delicious sai ka zo zaka gani. Bye, sai an jima.
Shamsiya. Wane ne kuma na kina masa waya?
Mai sanyi na. Ka ga nan buga masa ne.
Ya wuce ni?
Kai asuwa. Lafiya. Yaro sabon jini.
Ina jin fa gogo bata gaya miki ba ko?
Me?
Cewar na shirya komai, sati mai zuwa za a ɗaura mana aure a biki. Mu tafi honeymoon. Abinda na shirya miki ma honeymoon din za mu tafi garuruwa ƙasashen duniya. Mu je mu huta daga ni sai ke.
Allah ya kiyaye ba da ni ba ka gama da na tafi sai an jima ba zan.
Shamsiya! Shamsiya! Da Allah ki so min da ruwan sanyi in za ki fito.
Ai baka siya ka ajiye ba.
Allah sarki. Za ta irin kuran nan da 'yan mata suka saba yi. Ga zahiri ta ce ta kama baɗini.
Eh, ina ji. Ina ji. Kuɗin harajin nan lalle lalle ayi a haɗo su saboda ina so a kai su baitul mali. Shikenan. Na gode.
Allah shi baki wa rai. Allah shi taimake ki. Wato abin da nake so magana ce faɗa guda ta. Na farko dai kin ga babban zagi ya kamata a bashi hutu. A bashi hutu a gidan nan. Saboda bashi da mutunci. Ya ce kina kaza, kin zalunci wancan wane na ce to kamar a kunnen ki kamar na faɗa miki ne. Kuma sannan magana ta biyu talakawan garin ya kamata a sake matsa kora ranki daɗe. A sake matsa kora. Ai kina jina? A sa masa haraji kowane shege sai ya biya in mutum ya ci ubansa in muka fara jibgan mutum sai ya mutu.
Ina jin. Tsaya aku. Yanzu banda abinka aku. Anya ku in takawa ya zo garin nan kuwa ba zai ci mana mutunci ni da kai ba? Kaga yanzu mun kori waziri.
Ai wanziri za an doshi sahara mai yiwa ma an keta sahara ai. Wallahi tallahi.
Kuma talakawan nan anya ku ba za su yi mana bore ba?
To su yi boran man mutum ya ci ubansa Allah wallahi. In na riƙa dankaran mutum Allah sai dai a ga sai buzinsa. Da haka sun yi bore ma a banza a wofi su waye da ƙasa ke ce.
Ki saki jikinki ki mulki yadda rake su. Allah ya baki rai. Allah shi taimake ki.
Aku kenan wutar ka daban aku.
A hawa rai ki daɗe, ni na isa ai in kina gaba to ina baya, in ina gaba to kina biye da ni.
Me kake nufi? Kana nufin ni ma ina wutar kenan?
A wane ni wane? Allah ya baki rai.
Zan taka maka birki.
A kika taka burki kuma ina na kama? A dai taka talaka burki wallahi, amma dai ba ni ba ranki daɗe. Allah shi baki. Sannan magana ta ƙarshe, filin nan na wajen kududdufin nan. Wallahi shi nake so ko dan supermarket ne a gurin. Allah ya baki rai.
Ba wani abu, an baka.
Allah ya baki rai.
An gama.
Godiya nake. Amma babban zagi ba shi da mutunci. Allah ya tsine babban zagi.
Hello, baby. Hello? Kin gane? Ni sunana Ibrahim. Ganin ki ne a can wajen tsangayar can shine na ga baby ta yi min. Kin gane? Shine irin na ɗan biyo kin nan. Kin gane?
Amma gaskiya malam ban ji daɗin irin yadda ka min ba. Ban ji daɗin yadda ka tare ni a hanya kai min haka ba. Yanzu idan ƙanwarka ce aka yi mata haka zaka ji daɗi? Saboda da Allah. Ya za ka gani a hanya ka biyo ni kana min wani irin kira? Ni da na ganka wallahi tallahi ta nake aljani. Kana cikakken mutum musulmi haka ka irin wannan abun? Amma bai kamata ba. In kun saba tsaye da yaran banza yan iska a hanya to ni ba irin su bace. Ka kalli siffata ka kalli shigar da ni. Amma abin da nake so da kai shine idan so kake in biya ma karatu ka zo ka same ni a gida sai in koya maka. In wata magana ce da ni ka zo ka same ni a gida sai in koya maka. Kuma ko dan gaba ko ba a kaina ba, idan kuka ga wata mace a hanya abin da ya kamata da ita kar ku mata magana, ku bi ta ku ga inda za ta je sai ku dawo ku je wajen ta. Amma ba ku ganta a hanya ku dinga mata irin wannan kiran ba. Ka kalli shigar da kai fa ka zo kana min magana fi sabilillahi. Ka je ka irin wannan shiga haka. Haba da Allah, gaskiya bai kamata ba. Ban ji daɗin kuma yadda ka min ba. Idan kana son gani na ka je ka bara ka tambaya a nuna maka gidan Malam Haruna limamin nan tsohon wanda in mata za a kai ka gidan. Ka gane abin da na faɗa ma? Salamu alaikum.
Wallahi dan kin sani ba wani abun ba ne ya burge ni illa takalmin da ta kanta. Shi burge ni kuma da an
Wallahi ni kuma leshin ta ne. Kin san leshin ku dan dubu ne? Ai dan 10,000 ne.
Haba, ke daɗi na da ke bakya jin shawara wanda haba, ke ya kike abu ne uwa wacce baki waye ba uwa wacce baki san ta kanta ba leshin da ta sa ni 3,500 ni kuma daɗi na.
Ke da Allah can ta rufe mutane baki. Ke wallahi dan 10,000 ne.
To sai kuma ki wallahi na 3,500 ne ko ki Wai wannan tsamin ce wai na
Kai ya Allah musu ne kuke da musu ne. Aikin ki kenan Jamila ke da Zainab aikin ku kenan ce mata leshin amarin 10,000 ne ta tsaya ta nemi wani wannan. Malam baka ji ba ne.
Baka ji malam baka ji ba.
Ya sannun ka ko? Ya irin ka gane ni sunana Jamila.
Ni kuma Murjani. Ni kuma Zee baby.
Wow, baby.
Zee baby.
Ni kuma sunana Ibrahim.
Ibrahim. Haba Ibrahim.
Ya kwamsa mana mana.
Ibrahim. To shi kenan kawai sai an jima bye.
Ke wallahi duk wannan tsamin ce ta janyo mana banza kawai.
Idan ana neman tsami aka sami ke da an gama jibe kike kalli a yanda To mu tafi.
Ba jin aji wallahi tallahi. Dan na fito mu tafi na san inda za mu je kike. Ta can ne rufe mana baki ke dai kin kwafsa mana zo mu tafi.
Da Allah ni na san inda za mu haɗu kawai ku mu tafi.
Zo mu.
Shamsiya, kin san abu? Wallahi na ƙaguna ga an ɗaura auren mu. In ganki da cikin gidana. Kin san wani abu? Idan har aka sake aka ɗaura auren mu, to kulle ki zan yi. Ba zan taɓa yadda wani ya ganki ba.
To, tsohon maye, kalatacce, me naci. Yan kayan da ka kawo? Yan akwatunan ƙwaya uku, dawo maka za a yi da kayanka. Za a dawo maka da su. Zo ka wuce. Na ce zo ka yi nan. Yi nan na ce. In ba ka wani ɗauko ta ƙarya yanzu. Wuce. Wuce ke kuma mu tafi. Wuce.
Hajiya, ni abin da na gani a wannan lamari, tun da waɗannan yaran sun yi da sun amince suna son junansu, to gaskiya kamata ya yi haƙura a ƙyale a auren nan.
Kar ka gaya min wannan magana. Ka ji ko? Wannan yaron me ya ci balle ya bata? Eh, kowa gidan huta yake son ya kai nashi.
Kuma ta samu inda za ta huta. Eh, duk gaba ɗaya ni na haife ku. Kuma dole in mulki da abin da kuka haifa.
Gaskiya baba. Ni dai ina ganin fa wannan yarinya a ƙyale ta ta auri wanda take so.
Ke ki dakata da wannan maganar da ke min. Wato ke maimakon ma ki goyi baya na kina mace, yar uwar mace, shine kika goyi bayan shi? To ba zan fasa ba. Mu zuba.
Baba, a zancen mu ba haka ba ne fa. Ni abin da nake gani a duniyar nan mu ba abin da muka nema muka rasa. Duk wani abu da ake nema yarinyar nan a duniya za mu iya mata shi. Ko menene shi? Ko mu har sai mun tsaya a cewa wani ya ce ba mu, an fi ƙarfin haka.
Gaskiya.
Kai tsaya ka jin baka labari. A tamfa a jikin mace take a tamfa. In ta koma kafar kaza ta zama da baibayi.
Allah ya zuciyarki.
Kuma ba zan fasa ba.
To ki gaida gida.
Gaishe ki. Eh, za ka ki lafiya. Talakawanki sun gaishe ki. Gaba sarauta baya sarauta. Gyara ki. Jinjina da hannun dama. Talakawanki sun gaishe ki. Jinjina da hannun dama. Yarbawan Allah.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta.
Mai gida dutse?
Isma'ila, zuma ga zaƙi ga harbi. Gimbiya kenan 'yan gidan sarki Idris. Shi kenan ka kaya tsinki a gidan ka ba.
Gimbiya ya zama tilas tare da zamantowa farilla a kai mai gidan.
Na gaya ma zuma ce ba ga zaƙi ga harbi.
Wannan ba matsala ba ce. Gimbiya ta tafi da ni.
A'a, ke kuma me kike a nan kika zo kika toge?
Ina jiran fitowar alfijir ne.
Jamila, wani irin alfijir? Alfijir ai tun da asuba yake fitowa, Jamila.
To bara ki ji, Ibrahim yake jira.
Ibrahim, Ibrahim, lalle ma wannan ban san ke babban munafuka ba ce, sai yau ke tabbatar min da munafuncin ki yau ya fito fili. Wato ma Ibrahim kike jira. To billahi duk abin da kike ji da ni kin tara kin samu, wallahi tallahi Jamila daidai nake da ke wallahi.
Eh, au Allah.
A abin ma dariya da baki
To hayaniya me ake yi ne kullum aikin ku kenan musu. Tambayi wannan.
Za ki ji ƙawata, wannan babban munafukar ce, wai Ibrahim take jira, wai saurayin nawa shi ta zo take jira.
Wa kuke jira?
Ibrahim, wai saurayin nawa.
Ai kuɗin munafukai ne gaba ɗayan. Tun yaushe muka riga muka gama maganar.
Ke da ke ba zuwa, ke ba zuwa, dole rufe mu baki. Ke za ku ji kun ga baki ɗan ku ko ni da ku zan yi billahi kun ga ina jira kuma yana fitowa na san dole ne gaba Jibe ku da Allah zai da ku kalli kanku ku kalle ni ku ce Ibrahim zai so ku, kuma kun san yana zuwa wuri na zai fara zuwa.
kuna zuwa ɗayan kasuwa.
A to za mu gani.
To me gari ya ci riba mu gani.
Ku wallahi duk fa ku ne fa munafukai fa duk ku.
Ga ku dan babban munafukai.
Yawwa.
Yawwa Ibrahim.
Manta kai cewa muryar ku al'aura ce?
Lallai to bara ka ji, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Ƙaunar ka nake yi.
Eh?
A'a. San ka nake.
San sa nake yi da ko kuma muke yi. Amma nake yi dai.
Ko da yake ƙaunata. Ke tsaye ki jin gamki, ni na san ma dole so ne saboda ma ya fi so na kun ga saboda ƙauna zuwa ya kusa da ni ya zauna. A haka kin ga haka ke tsadan lami.
A ke me haka?
Me haka kin ganka?
Ke kin san ba yanzu na bawan zancen.
Ina jin duk abin da yake a kaina. Ni Ibrahim a kaina. Na farko idan har kuna so na, sai kuma alƙawarin cewa daga yau faɗa babu shi an daina. Tsakaninku to. Sannan wannan shigar da kuke yi dole in har ana son Ibrahim a sauya ta.
To wannan shigar ba ta yi mana da Allah.
Ba ta yi ba.
Wannan shigar ce ba ka so?
Kwarai da gaske.
Duk taka ce fa.
Shiga nake so irin ta musulunci. Sai a shiga kamar yadda addinin musulunci ya tanada muku.
Sai mu daina wallahi.
Duk wacce ta hau turbar da na dora ta ta ci jarabawa.
Rabi. Ki me wannan?
Kuɗi ne ta.
To maza ki nemi naki. Dan kake ce za ki dogara da ɗan uwa a wannan lokaci.
To kaka, ni kuma da ba sana'a nake yi ba, ina zan samu kuɗi?
Haba Rabi, tallaki ba. Son kowa kin wanda ya rasa. Eh? Ba kina da samari ba? Ko ke ma irin ta Shamsiya zaki ki liƙe ki nanewa mutum ɗaya matsiyaci. A'a. Sai ki yi samari duk wanda izo da haraji.
Kina jiran nan da kawu ya kawo min saurayi.
Ki rabu da shi, rabu da shi. In kika yi samarin ki fal, duk wanda izo sai ki dora masa haraji haraji. Mu tara kaya, mu tara kuɗi.
Kina kawo masu kuɗi, masu kuɗi Kaka kenan.
Eh, sosai. Eh, ashe ke ki ɗauko hali da halin ku ɗaya da Shamsiya ba.
Ka ne kuɗi kaka.
Ah.
Kuɗi suna da daɗi.
A'a, duk wanda ya kawo kawo ya kawo miki da abinki. A'a.
Ai zan kawo mai kuɗi sosai mu ji daɗi kaka.
Ya kamata fa yau mu fita mu
Da Allah ka bari sai an jima. Kilisa?
To me kike nufi?
Me nake gani haka?
Sannu Malama Firdausi.
Sannu malama. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu malama.
Sannu malama ta jiran ki.
Ina mayafin naku kuma?
Mayafi?
Eh.
Ƙauyanci ne ai.
To kun san an ce ku almar'atu kullaha aurata.
Ah, Murja? Fassara mana to mu ji malama.
Ke fa daɗi na da ke bakya fatin ribar zance, ki tsaya mana ta gama, ko cewa ta yi miki ta gama.
Malama ci gaba. To duk jikin mace tsaraici ne banda fuskarta da hannunta. Kuma bakin ku musulunci yake ba da ya ce ku suturta jikinku. Wannan abin da nake gaya muku gaskiya ne, in kun ɗauka ruwanku, in kun ki ɗauka kanku. Amma dai ku kanku ba mutuncin ku ba ne ba ku dinga fita ba mayafi. Ko ma ba a yi maganar musulunci ba, ba mutuncin ku ba ne. Balantana a ce ga abin da musulunci ya ce. Yanzu idan kuka fito wani zai iya muku magana banza, wani zai iya gaya muku magana da ba za ku ji daɗi ba. In ku da mayafin ku ba wanda ya isa ya muku kallon raini. Dan Allah ku dinga gyarawa. Kuma ni in ba za ku damu ba, ku dinga zuwa nan ina karantar da ku. Ko ba haka ba? Amma irin wannan abin yanzu idan kuka fito wani ma ba zai ga ku da mutunci. Ko ba haka ba? Wani zai iya muku magana banza.
Halin barewa ta yi gudu shi kuda mu haƙuri yake, balfela da fari take shi kwadage yayyo fada. Halin barewa ta yi gudu shi kuda mu haƙuri yake, balfela da fari take shi kwadage yayyo fada. Ni ce ya zaɓa duka na fi ku ai ɗaukaka ba na halin barbaɗa Hakuri yake balfela da fari take, shi ko dage yayyo faɗa.
Ina son in gaya miki ciwo wanda bai ji bar ba zai ji hoho. Bar ganin abin da gogo take miki, kaka take miki haka kike ganin kamar cewa san ki take, ba san ki take yi ba.
Ashe ba ki da hankali, ba ki san ma me kike yi ba. Kullum nasihar da gogo take min, in nemi kuɗi, in nemi kuɗi, in nemi halak ɗina, in yi takara da masu kuɗi, amma har za ki dinga gaya min wannan magana. Gogo ta ce idan har ban nemi kuɗi ba za a kai ni ɗaki ko tabarma babu bare kati.
Idan kika yi tunani, iyayenmu Allah ya masa arziki, ba arzikin da ba su da shi kuma ba abin da ba su iya mana ba.
A ni nawa nake so, arziki na nake so, halak ɗina ba na iyayenmu ba, ba gado zan dogara da shi ba.
Ke ko sana'ar da kike da ban sani ba da zaki ce zakin ta kin dogara da kanki.
A ga samari na da su na dogara, samari masu kuɗi su za su tara min kuɗi har na yi dukiya.
Amma kar ki manta duk wanda bai share masallaci za a yi ta kasuwa. Allah ya ba da sa'a.
Ato, ni dai ba zan ƙi ba, abin da gwaggwa ta faɗa min da shi zan yi aiki.
Allahu akbar. Fada gidan bankashi, buhun kaikayi, ɗaukar ka sai wanda ya shirya. Kana da kiyashi, ɗaukar mara sani.
Kaga, ni duk ba wannan ne ya dame ni ba. Yarinyar nan yaya za a yi in shige ta? Kaga dai ni baƙo ne, ba sanya suka yi ba. Ko ba haka ba? Wace hanya kake ganin?
To, ani ranka daɗe, billahi la ilaha illa huwa, jiya wani farki ma ne maka.
Eh.
Wai ka zama ɗan sarki. Wai ka aure gimbiya. Amma sarauta kan ta ko ɗaya ɗaya. An ɗaura maka aure da gimbiya.
Amma ko da za a kusanci ubansu.
Eh?
Da za a kusanci ubansu. Wallahi. Kaga, ina ganin ko wani shiri zami zama in zo a zaman ɗan sarki.
Yayi.
Allah.
Yayi. Ai abin da ya kamata a yi kenan.
Sai a shirya wasiƙa da komai a rubuta ɗan sarki ne ni, mu shiga a haka. Ina ganin za a fi samun. Ai kaga ba sani na aka yi a garin nan.
Haka yake yayi yawwa zuwa ne.
Ko ba haka? To shikenan. Gobe ka zo ka same ni sai mu zauna a tsara a shirya sai aika musu.
To shikenan.
Allah shi baki yawan rai. Allah shi taimake ki. Gaba salamun baya salamun.
Takarda daga ɗan sarkin Kilisa. Bayan gaisuwa da fatan kina lafiya. Bayan haka duk da baki sanni ba, zan zo domin ɗebe miki kewa.
A sha, a sha. Allah baki yawan rai. Wannan bayani da rana haka.
Takarda daga ɗan babban sarki Ismaila Kilisa.
Allah baki yawan rai.
Wannan saƙo ne daga babban guri, inda kuma babu yadda za a yi mu gane.
Wannan gaskiya ne.
Saboda dukkanmu nan a ƙarƙashin mulkin shi muke.
Wannan gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma ni a tunanina babu wata rana da za ta zo ta wuce a ce wai ɗa namiji zai ɗebe min kewa.
Allah ya baki yawan rai. Allah shi baki yawan rai.
Allah shi taimake ki. Ai ba haka ba ne.
Ya daɗa miki yawan rai.
Ba haka ba.
Eh, ba ya haka ba.
Kuma abin da ya kamata kawai a yi yanzu kawai a rubuta wasiƙa a bawa wanda ya kawo ki ɗauka a mayar.
Kurum.
Ki amince duk dai baki san shi ba.
Nan.
Na amince a rubuta.
Allah shi taimake ki.
Allah shi taimake ki.
An gama.
Allah shi taimake ki.
A shikenan.
Barki lalata jikan bandama, riƙun tulu jikan hambama.
Yawwa, sannu, yawwa. Ai komai da komai kawai ka bayar. Komai yana hannuna, ni ce wuƙa, ni ce nama, abinda na so shi za a yi dole, ko ana so ko ba a so. Saboda haka kar ka ji komai.
To ga wannan.
Da ikon Allah.
Zan ƙara riƙewa.
Naki ne wannan, naki ne wannan.
Madalla, an gode, madalla, eh na gode.
Eh, naki ne.
Yanzu abin da ya rage maka kuɗin gaisuwa na iyaye. Ka san a wannan haraka ni ce wuƙa, ni ce nama, kar ka ci komai.
Yawwa.
Nan da ka gani kakarta ce ni ce kat in na yanka ta yanku.
To shikenan.
Eh, saboda haka wannan kuɗi har da kuɗin na gani ina so.
Hajiya, ai ba ɗaura aure ba.
Kai, kai baka san abin da nake nufi ba yanzu duk wannan abin da zan karɓa ai shine ɗaurin kaba kowa an rufe bakinsa kenan. Duk wani wanda yake da alhakin zai yi magana aka ce gashi ta ƙare. Kuɗi aka ce ƙara magana.
Haka ne. To shikenan.
An rufe bakinsa.
Kin san da ni ba kike magana. Ni in dai maganar naira ce. Kin san ku taken da ake yin a garin nan?
Ya ake cewa?
Dogo mai 1000. 1000 na fa ba kaɗan ba, ba ɗaya ba.
Ah, mai miliyoyin kuɗi.
Eh, mai miliyan.
Dogo mai miliyoyi.
Dogo mai miliyoyi. Yawwa. Saboda haka don kuɗi, in dai kuɗi suna amfani. Na ga wannan yarinya na ce na so to sai na aure ta.
Za ku siyi amfani.
Yau.
Don kuwa ka
Kin gane? Ɗan abin nan ya tabbata. Kin gane? Gwal. Za ki wanka da gwal, ki hau gwal, ki taka gwal, ki sa gwal ki.
in tafi maka.
Ya wannan ƙaramin abu ne. In dai zuwa maka ne. Kin je maka kin dawo, kin je kin dawo, kin je kin dawo, har sai kin gaji. Haba.
Ikon Allah.
Eh, wallahi kuwa in wannan.
Allahu akbar. Allah. Ta Allah ka nuna mana.
Eh. A wannan ba na komai ba ne, din naki ne. A wannan da kika lissafi za a kawo su daga baya.
To.
Wannan ba na wani abu ba ne. A sun yi kaɗan a yi wani abu da su. Wannan naki ne. Ki ɗan gyara kanki.
Ai tun da dai haka kake zance ya gama ka bani sati.
Eh. Iya.
Shamsiya! Sham maza zo. Arziki ya samu. Ashe yasa aka ce wuni da mai arziki ya fi kwana da matsiyaci.
Gaskiya.
Wuce na, wuce na ki gani. Wuce arziki ya zo shiga cikin Shamsiya. Ki jikinki ku yi zance da wannan bawan Allah mai miliyoyin kuɗi. Kina jin sunansa dogo mai miliyoyin kuɗi.
Inna lillahi.
Ki saki jikinki mu ci arziki. Maka, ngwal. Kin je? Mu je gida na huta. Yawa Shamsiya ta. To, a jima da yawa zan shiga daga ciki.
Godiya.
To Alhaji, sai gobe.
Hajiya, ba da sai Allah kai mu.
Eh. To madalla.
Shamsiya. Kaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gida. Shamsiya? Kin san abin da yasa na zo nan? Ba wani abin da ya kawo ni illa ke ɗin nan. Ina son ki kuma son ya shiga zuciyata kuma babu yadda zan yi. Kwana nake bin ina mafarkin ki. Yanzu abin da nake so da ke ki bani haɗin kai. In kika bani haɗin kai, la ilaha ba abin da ba za ki samu ba a rayuwarki.
Wallahi ka cika min kunne da surutu don Allah malam sai da safe kawai. Wallahi.
To kuɗin nawa fa? Hajiya!